للمتقين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدرهم قدار العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زالت إلى الأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار وتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قلوب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأغواسي قلوب الأقدابي فريد دهري على الإطلاق حاتم الهتميني أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي شيخ إبراهيم مسدد. ورضي الله تعالى عن كل ما يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا لا انتهاء. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر قلت أدبي بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. Jiya muna zama na 12, yau muna zama na 13. Kaɗan daga cikin maganan Sayyidina Aba Huraira yadda tanbihu muktari na Mahibu Sha'arani ya kawo, ya ce yuta bi abdin yawmal qiyamati, yuta bi abdin yawmal qiyamati fa yuqaf bayna yadillah azza wa jalla. Za a zo da mutum ranar tashin kiyama, da a tsaye da shi a gaban Rabbul Izzati. Fa yaqul lahu azza wa jalla, Ubangiji sai ya ce, hal ahabbtu li waliyan, kun taɓa son wani daga cikin waliyina? Kun taɓa son wani daga cikin waliyina? Eh, hatta ahabbaka lahu, ni kuma maku abin da zan maku, abin da na yi muku, wato in yi muku kyauta saboda shi. In an ce eh, shikenan sai a yi. An ce wata rana ba Gaddafi ba, shugaban Iraq wanda aka kashe, Saddam Hussein, ya taɓa nunawa yana son ya ga masoyansa, ya fita daji gaba ɗaya garin aka yoye, aka je don a gan shi. Gwadi ne, ko da mutum baya son shi yana son shi watakila zai yi kuma ana son shi kamar hakan. To a duniyanci kenan. Gwadi ne ya taɓa yin haka, ya fita daga garin ya koma ya fita daji, mutanen garin suka je wajensa don a nuna masa soyayya. To sai yake cewa fahibbu ya ikhwati as-salihina, ku so salihai. Ashe son salihai gunmun ribhun sa'adatun. Son salihai gunmun ribhun sa'adatun, arziki ne kuma ganima ne kuma riba ne. Saboda zama da salihai yana amfanarwa sosai. Allah ka ba mu son zama da su. Wattakhazu indahumul ayadi, ku nemi indahum a wajensu ayadin kwanaki na ni'imomi, fa inna lahum dawlatun yawmal qiyamati, suna da daula ran tashi kiyama. Na sani Zan zo kan gurin. Eh, zan zo kan gurin. Na dawo da hadisi saboda na son karatun ba zai ginu ba sai wannan hadisin ya dawo, maganan Abu Huraira da hadisin Ɗabarani ya dawo tukunna. Wafi Ɗabarani, a riwayan Ɗabarani, inna li rabbikum fi ayyami dahrikum nafahatun. Maganan shi Abu Huraira ba hadisi ya faɗa ba, a abin da ya sani wanda Allah yake yi a haka shi ya faɗa. To sai hadisi kuma ya sake bayyana ga yadda abu yake. Inna lirabbikum fi ayyami dahrikum, ku sani lirabbikum fi ayyami dahrikum, a cikin kwanaki na Ubangijinku nafhatun, akwai nafa. Wannan nafa ɗin shine wanda Allah yake naɗawa, wanda Allah yake ba, wanda Allah yake musu kyauta, wanda Allah shine nafa ɗin. Ala fata'aradu laha, ku yi ƙoƙari, ku yi mata gangan ko la'alla an tusibukum nafatan minha, zai yi wannan irin busan ya same ku nafatan fala tashkuna ba'da abadan. In kuka yi haka, in haka ya same ku, ɗaya daga cikin ku ya same shi, to ba za ku har abada ba taɓewa, har abada ba taɓewa. Kaga wannan gini ne na Allah, nafa ne na Allah, wanda Allah yake wa bayi. To a wannan ne aka fitar da daga ciki akwai wanda in ka kalle shi za ka yi arziki, daga ciki akwai wanda in ya kalle ka ka yi arziki, daga ciki akwai wanda ka aure yarsa ka yi arziki, in ka aure ya aure yarka ka yi arziki, daga ciki akwai wanda in ka ci abinci da shi ka yi arziki, daga ciki akwai wanda in ya ci sauran abincinka ya yi arziki. Haka haka wannan shine karatun ya kai, shine a ciki sai muka kai gurin da muke cewa daga ciki akwai wanda shi kadai sai ya faɗi irin ta sai na Babakar. Sai na Babakar Siddiq ya ce ya roƙi Ubangiji da ya ga damuwar manzan Allah a kan abin da ya shafi al'umma. Kowane lokaci ya Rasulullahi, abin manzan Allah yake kira ummati ummati, al'ummata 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 al'ummata. Sai ce ya Rasulullahi, in Allah zai yarda ya girmama ni, ni ya sa ni a cikin wutan. In ya sa ni a wutan, duk al'ummanka su tsira, amma ni ɗauke maka saboda ganin damuwanka da al'umman ya Rasulallah. To a cikin waliyai akwai mai irin wannan. Wa minhum man yas'alullaha an yukabbira jissatahu. Akwai wanda yake roƙon Allah, Allah ya girmama jikinsa fin nari, a cikin wuta, li'ajil, saboda manzo Allah. Wato la tahfifal wa'idi min Allah ta'ala bi misliha fa yahmaluna an alafi min al-usat min harqin fin nari. Idan Ubangiji ya masa haka, to a ɗauke wa alafin, kaga shi sai na bakwar al'umman ne gaba ɗaya a ɗauke matauta, su kuma wanda mabiya ne, su kuma suna neman a dalilinsa a ɗauke wa mutane dubbai, shi kaɗai a ɗauke musu azaba saboda shi. Akwai wanda Allah ya musu haka, Allah ya sa muna cikinsu. Wa minhum man aqamahu Allah fi qada'i hawaijin nasi, shi ma na faɗa jiya. Akwai wanda Allah ya tsaye da su akan biyan buƙatan al'umma, su masu bayarwa ne kawai, ba kyauta kyauta kyauta. Wanda jiya na faɗi Shehu Gibrima Na faɗi almiskin, ban faɗi irin kyautan Shehu wannan ba, Abul Fatah shi ma yana daga cikin masu duk in zai kyauta duk abin da ya danko ne yake bayarwa. Shi baya lissafi naira kaza kaza, duk abin da ya danko haka zai baka. Ba tsoron talauci. Haka Shehu Aminu Bauchi, shi yana lissafin, amma kuma in ka zo gurinsa bayi da shi ya dinga cewa la ilaha illallah. In ba kuɗi hannunsa za ka ji yana la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ce kuɗi musamman ma ya shafa ya ji babu, ya dinga. In a gida ne kamar mu in mun je wajensa sai ya ce, in misali gidan ba yi abinci wanda ake so ba, akwai wani bawan Allah mai sunan shi a waje mai sai da nama, sai ya sa je sayo a dafa shayi, a dafa shayi a zo a yi ta ci kawai. Wannan haka ko nawa ne zai ce a sayo a kawo, za a bashi. Kuma wani lokaci kafin a bar gurin Allah ya ba da abin da za a biya. Haka to duk wa'innan suna cikin bayan Allah irin wa'innan. Sannan je nake ce maku Shehu Tijjani 800,000 ne kullum kuɗin cefaninsa. Ne kullum kuɗin cefanen sa na kwana ɗaya 800,000 ne. Kullum, ban da ranar ba biki ba, ba maulidi ba, ba wannan ko zalla 800,000 Shehu Tijjani, yes. To irin wayannan shi ma shi ne yake kyauta, shi ma in yi duk abu ne ya runguma ba lissafa, haka yake bayarwa. Shi ne ya zo Lagos sai Alfa ya ce Alhaji wannan ya Rasulullahi mai masaukinsa na Lagos, sai ya ce masa ka je ka siyo mun agogo a kasuwa. Da ya zo ya duba agogo sai ya saya. Da ya saya agogon sai ya ce mai agogon ya faɗi kuɗinsa, sai ce kai na Shehu Tijjani ne. Sai ya masa sauƙi ya ce to tun da Shehu Tijjani na ba da kaza a ciki a min addu'a. Sai ce to zo mu je wajen Shehu Tijjani Alhaji Shitu. Da suka zo wajen shehi da ya ce ai kuɗin agogon kaza ne, amma an ma sauƙi saboda a yi masa addu'a. Shehu Tijjani sai ya danƙo kuɗi sai ya bashi, sai cire agogonsa na gold kuma ya bashi, wanda agogonsa na gold ɗin ya fi wancan kuɗi sau 10. Irin wannan makarimul akhlaq wanda ba akwai. Ya zo da mota bayan ya tafi, ya dawo da wata mota bayan ya tafi Faransa. Da ya zo da mota bayan jinyar nan, yarsa da ta zo ta ga motar sai ta ce da ta yi ɗani, tunda ta yi ɗani ta ce wallahi ba za ta bayar ba, domin Shehu Tijjani zai ba wani kyauta. Ya ce a bar mata. Ya ce a bar mata. Ya irin wa'innan abubuwan karimai ne wanda Allah ya ba su karamci bi kulli ma'anil ƙarami. Wannan daka an ajiye su ne kawai dan kyauta. An ajiye su dan haka ne. In ba su kyautan ba ma ba sa jin daɗi. Sun marasilu ila man ishtara bisilahi fi biladihim. Za sa wa'inda ba san su ba su sa a yi ta kyauta. Duk gidan da Shehu Tijjani ya fitar da dan masu gida baƙi in aka yawa To mutanen garin fita suke daga gidan, amma kowane gida ana ba su sa, kowane gida musamman a maulidi, kowane gida za a ba shi sa wanda zai yanka saboda bakinsa ko da yana da kuɗi. Eh, wannan kaga wannan wani irin abu ne wanda ya wuce ƙarfin hankali. Wa ke da uba kamar namu? Babu. Eh, wannan wani irin karamci ne na fitan hayyaci. Eh, karamci ne. In shawat ya ne ya rasa kuɗi, in ya zo kamar misali ya ranci kuɗinka ko motanka ko shanu haka misali, akan sa ɗaya sai baka kyautar mota. In ka zo bayan maulidin ya zo karɓan kuɗinsa ne, in babu ya yi shiru shiru ba ya ce ya ɗauki motar na ya tafi da shi, a ba shi hada takardu. Su sun sani, duk mutanen Kaula sun sani wallahi. Eh, kuma ba ruwansa, ya ce a ɗauki mota a tafi da shi, shi kenan an ba shi kyauta. Eh, to karamci dai na ƙin musaltuwa baya yiwa a musulta. To irin su Allah duk ya yi musu irin wannan. Allah kai mana dan manzo Allah. Liyaqadu hajati min zahiran, dan su biya bukatan wasu zahiri, wa yastatiru bi zalika nafsahu, su buya ba za a gane su ma suka yin ba. Wa yukabbiru gairahu, su sa wani ya zama mai girma, mimma la sirra lahu wala burhana, ba abun ba nashi ba ne kuma babu dalili, amma zai yi aikin kuma za a ga yana yi. Su mai sallallahu an ya hamihi min da'awa, sannan ya roƙi Allah, Allah ya kiyaye shi daga barin da'awa, kar mutum ya yi dan da'awa ne dan a ce ya isa, ha Allah ya kiyaye. Wa minhum, daga cikinsu, man nasabahu Allahu litahammulul balaya wal mihan, akwai wanda aka yi su dan ɗauke bala'i kawai, su kaman irin abin da ya faru wasu shi Ibrahim Sadidu a nan, suna daga cikin irin wannan. Eh, ciwo ne sai dai shekara 17 tukunan ma ya fahimci abin da Allah yake nufi da shi akan abin. Eh, shekara 17, sai da ya shekara 17, sai da ya makance shekara 10. Eh, amma duk yawancin abin an ɗora wa mutane, an ɗora masa ne. Mutanen garin ne, bala'in mutanen garin Allah yake ɗora masa, sai tattara kayan. Shi ana ganin sa an mance ma da shi, amma aikin ko yake ma. To akwai irin haka. Ana ahli baladihi, ya ɗauke wa mutanen garin, wai ƙilimihi, ya ɗauke wa yankin garin ma gaba ɗaya bala'in. Eh, dama bala'o'in suna zuwa ne a shaddu nasa bala'an al'anbiya'u, summa al'amsalu, al'amsalu fal amsalu, gwargwadonka. To idan aka taso zubowa, to ana zubowa ne wanda ya fi ƙarfi, wanda ya fi imani shi yake ɗauka tukuna sai raba, a rarraba wa sauran. To yawanci inda da a saka muku, don mutane da yawa sun dinga bindiga kenan suna fashewa. Eh, ba a sako muku kamar yadda wuta yake zuwa da in ya watsi ya sako, to ga baki ɗin ya fi ƙarfin kowa, ai kowa zai dare ne bar duniya ko? Don haka ne, to shi sai ya riƙe, a yi ta juyawa, bai isa ya yi bacci ba, bai isa kuma ya kwanta ba, ya kwanta ya tashi, ya kwanta ya tashi, haka za yi. Sai dai ka ji jikin ya yi wani iri zafi ba kaɗan ba, haka. Da wannan mun san shehi akan wannan. Eh, duk yana daga cikin wanda Allah ya masu irin wannan, kuma ana ɗaukewa, an ɗaukewa mutane bala'i. Wa ma zalika fahum yanqusunahu, tare da haka fahum yanqusunahu wa yunkiruna alaihi, Wa yankiruna alaihi lailan wa naharan, ana tauye shi kuma ana masa inkari dare da rana. Fala yasudu inkari, wannan inkarin bai sa ya tsare shi an tamulu bala'i anhum, ya ɗauke musu bala'in ba. Eh, eh, duk abubuwan da za yi, duk wani abubuwa za ga wasu yana bayani. Har akwai lokacin da ke cewa kasan wata rana yake cewa dogon agogon nan a wannan filin na wajen dogon agogo ya ci mafiya yawa bala'in garin nan a nan yake sauka. Eh, sai ce akwai wanda kake gani raunana daga cikinku, to kuma su ne ƙarfafan abu'i. Ce sai a tashi a je a yi musu magana. In aka musu magana a ce ko su bar gurin. Akwai na wani bala'in da ya faru a garin nan wanda kusan shi ne aka fara na gidan su Sunusi Mato, shi ne wanda aka Aminu Mato, shi ne wanda aka kashe wannan ko gidan su Mujitaba, wanda Mujitaba gobe don tashi.
Wannan gobe zan
To shi kuma yadda aka yi bala'in da ya zo ga baki ɗaya, shehi ya zo same su ya musu magana, ya ce bala, ya ce da aka turo ɗin kaf ga baki ɗaya babu wani wanda yake magana. Da ya matsa yi magana da su, sai suka ce za su tashi. Shiga garin suka yi suka fita, da aka yi wani bala'i na a garin ɗan ƙanƙanin lokaci aka dinga kashe mutane. A nan ne aka kashe wani yaro ɗan gobe nan tashi. Wannan mujita ba ya ce an kashe shi, amma har ya mutum a tsorace ki, ana marwanka yana girgiza gadon. Don mujita ba su suka marwanka.
Malam malam.
Malum malam. To wayannan abubuwan da yake faruwa, to dukka ana ta inkari wa mutane, kuma su ne dai na wanda suke ɗauke bala'i, kuma haka Allah yake shiryawa. Allah ya taimake mu. Na'am. Fa bitu sahrani bidaribi, zaka ga ba sa bacci. Wata namun nasu wal jinnu, mutane suna bacci, aljanu ma suna bacci, wa huwa la yanamu, shi kuma baya bacci. Wannan su yadhakuna, mutane suna dariya, wa yal'abuna, suna wasa, wa yatalazzazuna bin nisa'i alal firashi, suna jin daɗi kwanciya da matansu. La yahisuna bi shay'in mimma tahmuluhu anhum, ba su ma san wani abu da yake faruwa ba, su suna ganin kawai. Amma a cikin garin akwai wanda Allah yake ɗauke musu bala'i da wannan ɗin. Na'am. To kuma mutane ba sa yadda ko? To amma kuma dole su yadda. Yanzu wani abu ya faru sai a ce gwamnati ba ta yi. Waye gwamnatin? Za a ce in za a ce gwamnan misali za a fara gwamna, za a ce sojoji, za a ce police, za a ce duk ai nan wakilai ne na Allah. Haka wancan wakilan Allah ɓoyayyun duk irin kujeransu iri ɗaya. Yadda wayannan duk na zawahiru, to haka baɗinu ma suke. Kuma kowa akwai wanda in lokacin da Shema Sani Kafanga ya rasu, da aka zo aka gaya shi aka ce Shema Sani Kafanga ya rasu, ya ce mutanen Kano an saka masu mara, za su yi abin da suka ga dama, saboda lokacin da yake da rai ba wanda ya isa, ba wanda yake isa, ba wanda ya isa. Lokacin da Shehu Malamin Huda ya rasu, sai shehi ya ce an binne ilimi. Amma lokacin da ma Sani Kafanga ya rasu, sai ce mutanen Kano an saka musu mara, domin Shehu Sani Kafanga ne Da shi da shi malam mai hula a zo wani taro, sai aka ce Shehu Sani kafin ga ce salati 10 ga annabi. Sai Hassan sarkin dogare yana tare da sarkin Kano Ado Bayero, sai ya ce ina sarki ɗaya zai yi, sarki ɗaya zai, sai ce amma ka cuce shi. Inda ya yi ɗaya ya ce amma ka cuce shi. Sai shi malamai hula sai ya ce akaram kallah, ya ce sai mun yi shiru su ɓata addini. Sai mun yi shiru su ɓata addini. Bai sake magana ba. To kaga akwai wanda zai iya yin haka a gaban irin mulki irin na su Ado Bayero? Ba zai yi ba. Wanda in ya zo wajen Ado Bayero sai ya ce ranka ya daɗe, ba mu ga zakan wane ba, ba mu ga zakan wane ba, ba mu ga zakan wane ba, duk ba su kawo ba. Don an ce mu zauna makarantar su kuma su ce da mu. Eh, sarki ya ce zai yi magana. Amma duk wani mai kuɗi ba su bar shi ba. Lokacin kowa yana in dai baka kawo zakka ba zai yi magana. Yanzu wa zai? Kaga abin da shi ya faɗa kenan. Ya ce an sakan ma kanawa mara. To wani abun za ka ji ko menene in ya faru, kuma ko a zuwa nan garin ai kaga yana shehi gaya mana. Da shi Ibrahim ya ce zai zo nan garin, ana zaune a gurin da ake maɗaba, duk shehanan a wajen zaman su kenan. Isa aka gwamna ya zo, da ya zo sai aka ce wa Isa gwamna, kai kana ina? Gashi nan an ce Shehu zai zo garinka. Duk suna zaune a Kabiru. Sai ya ce, ai ni ma daga nan can zan je. Sai ya ce haba, kuma da shehin sun faɗi wani kalma wanda kawai inda aka ga dama sai a ja shi. Sai shi ma sani kafin ga ya tashi ya ce zai je, kuma wallahi kai na Faruku ɗansa ya ce zo ka siya min tiket ɗin jirgi zan je, domin na je garin na ga malamin garin Allah yake nufi, don na shiga ɗakinsa na ga ɗakinsa bai kai kicin ɗin matanku ba. To irin wannan shi Ibrahim ke nema, kuma zan je garin. Eh, amma duk gabaki ɗaya wanda suke gurin ba wanda ya zo ranar da ya zo ranar ya koma, amma ya zo. Amma saboda sauran shehanan gabaki ɗaya, saboda ganin Shehu Ibrahim zai zo nan garin, sai da abin ya taɓa su, saboda gira ba su iya zuwa ba. Irin wannan kaga duk wannan shehi ne ya gaya mana da kansa. Eh, to irin wayannan abubuwan suna da ƙarfi, sai kaga kaman ba za a yi wani abu ba, amma in sun yi maganan kuma abin zai yi. Allah ya mana. Na'am. Cewa minhum mimman kana nazilan alaihim, abun yana sauka ne a gare su. Wa minhum man yurabba bi himmatin, akwai wanda yake tarbiya da himma ne kawai. Himma, himmarsa shine ma'anan ya himmatu shehi ihdari lana bi hadal mahdari wal ta'difi bi nazaratin ta'ti lana bi zafarinna. To himma, in aka baka himma ta kai inda ta kai, to tana yi. Wa minhum man yurabba bin nazaratin, akwai wanda yake maka kallo da nazara. Shine wata rana Shehu Malam Ahmadu Bolari ya je wajen Shehu Abul Fatai, ya ce Shehu Abul Fatai kamana kallo irin na kififiya. Kififiya, me sunanta da Hausa? Kunkuru. Yawa. To in ya kalle shi ba hawa kan kwai yake, a in ya yi kwan zai rufe, Zai koma himmansa da kallonsa, yana kallon gurin kwan take fashewa. Kamar leza. Eh, shi ba da baki yake kyankyasa ba. Kamar leza haka da ɗan zai dinga fita. Haka sai ce kama na kallo irin na kififiya shine a ‘yan taka bayan kana cikin damuwa ka fita daga ciki kenan. Su akwai waliyai wanda haka kawai kallon su kenan. In suka kalli mutum shi kenan sun wakila an ce sai dai Umaru, sai dai Umar jikan Shehu jikan Shehu Ibrahim, tarbiyyansa kallonsa kawai Shehu Ibrahim ya yi wusuli. Irin wannan kallonsa kawai ya yi, amma ban samu haƙiƙan hakan ba ne, amma na san hakan ba wai wani abu ne don a cikin abin da aka tarawa shi Ibrahim ya fi ƙarfin haka.
Wannan ma faɗa mana, shi ya faɗa mana.
Yawa.
Kamar ya tuma ce da sai da Ummul Khair.
Ummul Khairi gaskiya ne.
An sa ta a tarbiyya abin kai ce abin bai yi ba, usulin bai yi ba.
Na. Ha, ga gani.
Ta zo shi ya ce ka kalli ɗanki.
To, kaga haka gashi na hakan dai to aduwa hakan abin da yake faruwa kenan.
A ƙwarai wannan an faɗa sosai. Sai kana kallon shi ko shi kenan kawai sai kai wasu
Ummul Khairi mahaifiyarsa. Wa minhum man yarba bil luqmatin, a ciki akwai wanda in kai ake ma tarbiya da loman abinci, in aka ce ci shikenan, ci ga wannan ci shikenan. Eh eh ai sai da na tuna wannan da ni da kai da Shehu mallam da miji.
Kina
Wa minhum man yurabbi bi hullatin, akwai wanda ake masa tarbiya da hulɗa, mu'amala, haɗuwa jiki haka. Wa minhum man yurabbi bil khalwati, akwai kuma wanda sai an sa shi a halwa tukuna ya samu abin da ake nema. Wa minhum man yurabbi bil awradi faqat, akwai wanda kuma ake masa tarbiya da wuridi. Kusan kamar su suka biyawa wannan sai ta wannan hanya. Walaula haufat tadawili, ba dan tsoron kan tsawaita ba, wa ifsha'il asrari, in bayyana sirrin Allah, in bayyana sirrin Allah, lanasabtu kullu halatin ila sahibiha min rijali. Kowanne sai na gaya maka wane yana kan kujera iri kaza ne, wani ina kujera iri kaza ne, wani ina kujera iri kaza ne, wani ina kujera. Yace dan tsoron kar a faɗa. Dan wani lokaci ba sa so, eh, ba sa so. Allah wa kaifa la, dan me ba zan faɗa ba, wa hum allazina istafahumul haqu, bayan su ne wanda Allah ya zaɓe su li hidimatihi, dan yi masa hidima, waja'alahum ahlan limunajatihi, ya sanya su su ne ahlan limunajatihi, su yi munajati da rabbul izzati wa hadarati, da hadaran rabbul izzati wajen karamci da girmamawa. Wa ashhaduhum, zan sanar da su anwara jamali, wa ashhaduhum, Allah ya sanar da su anwara jamalihi wa ihsanihi, hasake hasaken jamalansa da kyautatawansa. Wa ajalasahum, kuma Allah ya zauna da su ala bisa da kamalihi, a shimfiɗan nan na kamala, wamtinanihi, da kyautansa. Wa hum qaumun, su ne mutane alladhina sharibu, wanda suka sha min mahabbati, suka sha daga cikin ka'asi na soyayyen Allah, fadabu, suka ji daɗi, wata hayyarat qulubuhum, zuciyarsu gaba kiɗe ta ɗimoce fi azamati, wajen ganin girmansa, fagulibu fagabu, sai suka ɓace saboda gigituwa sun sha, sai suka ɓace, kace sai suka yi maye. Kaga in aka yi maye ai mutum bayana yawa ɓacewan kenan. Fa musadatun, Su ne shugabanni, wa umara'un su ne dai shugabanni, wasu saladinun su ne kuma shugabanni. Duk in kace sadatun, umara'un, saladinun, muna fasaranta su a shugabanni. Sarakuna, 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 duk da mu iya cewa haka ne ko fi zayil fuqara'i, amma a cikin riga siffa irin na talauci, amma kuma su ne sarakuna. Shine Shehu Ibrahim ke ce arakum mulukul ardi, ina ganin ku ku ne fa mulukul ardi, ku ne sarakunan bayan ƙasa. Sarakunan bayan ƙasan ai ba masu sa riga da sauransu ba ne, a'a, zai ne na faƙaru, ado ne amma na talauci, amma kuma zuciya tana cike da Allah. Tana cike da Allah, kuma abin da ake so kenan. Allazina salahu an yakunu qadatun li haliqati, wanda su aka gyara su suka zamo shugabanni masu jawowa ga halittan Allah. Duk wani halittan Allah suna biye da su, ko ka sani ko baka sani ba. Yanzu a garin nan akwai ƙudubi, yanda masu juya garin mutane biyar ne, mutane biyar ne: gwamna, commissioner of police, GOC, alƙalin alƙalai, SS. Wannan duk wani bala'i in ya faru, wayannan biyar ɗin nan, to aka kuma biyar irinsu a ɓoye. Ai wa fi kulli shay'in halakna zawjaini ne. To su mutane na filin suke gani, to akwai ɓoyayyun. To mu muna magana ne akan ɓoyayyun. Ɓoyayyun yanda in mutum ya yi ƙarya ko mutum ya yi hasada, baka isa ka gaya mana bulala nawa zamar ba, amma cuta ne. Amma mutum ya yi ciwon ciki, an san doktan da zai fede shi. To abin da ya doktanci na zuciya, ya za ka yi mar? Ya shafi ƙarya ko riya ko hasada ko ujubu ko kiburu, ya za ka yi ka cire? Malamin baɗini za ka ba shi aikin, shi kuma ƙwayoyi zai haɗa ka da shi, istighfari, salatu manzo Allah, la ilaha illallah da sauransu, da su da warkar da cutar naka. A kawar maka da girman kai, sai a saka ka je ka ɗauko kirari a gaban budurwarka ka kawo gida. A ce ka ɗauko ruwa gurin da budurwarka take, ka ɗauko a ka kawo gida, a gani za ka ɗauka ko za ka riƙe a hannu. Sai a ce a ka ake son ka ɗauko, har sai ka goge ka daina ganin ta, to ka fara zama kenan. Amma in har da ka je ka ɗauko, ka je ka dawo, ka je ka dawo, ba in dai za ka riƙe ne, ba ka gyaru ba, saboda kowa zai iya yin wannan dan buƙata. Amma ka yi ka ɗauka ka sa ka na ƙasƙanci ne. To ɓata zuciya, zuciya ake gyara ta har sai ka dawo ka zama nagari. Sufaye suke da wannan. Ba yadda za ka yi ka cire wa mutum girman kai ko ujubu ko riya ko hasada ko zina, duk da aiki ake cire da aikin. Kuma sufaye doktocin ɓoye su suke da wannan, ba doktocin fili ba. Allah ya kiyaye. Mumtasilina suna kwatantuwa ƙa'imina bi hidimati, suna tsayawa da hidimansa ala wafqi hukumihi, irin yadda Allah yake so, mashi'ati da Allah ya so ya hukunta ya so. Fala tasful hayata, Rayuwa ba ta yiwa illa bihim, sai da su wa'innan. Wala tadmainal qulubu, zuciya ba ta natsuwa illa bi zikrihim, sai in kana ganin su kana ambaton su kusa da kai. Wa qala ba'dhu shuhi, wani daga cikin shehanai ya ce, man arada an yakuna shehan, wanda yake nufin ya zamo shehi min gairi amrillahi, ba tare da umarnin Allah ba, fa huwa ahmaqun, sunan shi wawa. Wa man arada an yakuna shaykhan, wanda yake son ya zamo shehi min gairi mawahibillahi, ba tare da kyautan Allah ba, fa huwa majnunun, mahaukaci sunan shi. Wa man arada an yakuna shaykhan, wanda yake son ya zamo shehi bil jiddi wan nasabi, da bil jaddi wan nasabi, da kaka, kakansa ya zamo shehi, saboda haka dole ya zamo shehi. Wa nasabi, babansa ya zamo shehi, saboda haka nasabarsa ya kamata ya zama. Fa huwa jahilu, jahili ne. Ba gadon shehanta ke ba, ba gado ba ne. Wa ma arada an yakuna shehan, wanda yake son ya zamo shehi bil qabilati, da ƙabilansa, wa nasbi, da nasabarsa, fa huwa kafirun, gaba ɗaya ma ya zama kafiri. Wa ma arada an yakuna shekhan, wanda yake son ya zamo shehi bi tazalluli, saboda kaskantar da kai, wal maskanati lil makhluqati, da guri daga cikin halittu a dinga ganin sa, fa huwa munafiqun, munafiki ne, wai ya kaskantar da kansa dan a ce masa shehi. Ba haka ba ne abin. Tazalluli daban da tawadu. Eh, tawadu daban, tazallulu kuma daban. Eh. Kaga duk wayannan in mutum ya san ilimin zai rage damuwa, amma mutum bai sani ba, kuma bai san bai sani ba, kuma ka fito kana yaƙan abin da baka sani ba.
Wancan kafircin kufurin ne na kenan ko kafirci.
Eh, kufur, kufurur kufuru. Eh, ai akwai abubuwan da zaka gan shi, wato yadda yake, yadda ake sa mutane, in aka ebo bala'in yadda za a sa mutane a cikin halaka, to da a tafiyar da su ne akan wasu abubuwa da yawa. Eh. Na'am. Wa ma arada an yakuna
وكان في مقام.
wa man kana fi maqamil Mahmud, wanda ya kasance a maqamul mahmudi, fala yarju ila muhalat da ahlil hawa, ba zai koma kan muhalada da ahlul hawa ba. Wa ma khafa maqama rabbihi wa nahan nafsa anil, to babu wannan. To duk wanda ya kasance yana maqamul mahmudi, wato ya zama mustaqimun ne kawai, ka zauna ka fuskanci Allah kake nufi, shine aka kawar maka da kowane abu a nan wurin. Allah kake nufi, shi Allah ya sa a kira ka da wannan sunan, shi Allah ya maka wannan kyauta, shi Allah ya maka, shi kenan. Amma ka nema ne don ka zama shehi, ka nema ne don ƙabila, ka ne wannan duk buge ne. Eh. Wa qala ba'dhum muhaladatul umumi, shin muhalada da ammawa tashabu binuril qalbi, yana tafiyar da hasken zuciya. Wa haibatul wajhi, da kwarjinin fuska. Wa man mata ala muhaladatul umumi, wanda yana muhaladarsa da ammawa ne, gashi nan ya tafi amma muhaladansa da ammawa ne, ja a yau malƙiyamati kalkamar maksufu, zai zo ranar tashin kiyama kaman wata da ya aka masa kisfu, wata aka rage mar haske, saboda mahalada da shi yasa waɗansu in suka kauce ga baki ɗaya ba sa son mahalada da mutane da yawa.
Saboda muhalada da mutane yana tarkatar da damuwa. Musamman wannan ba abokan magana ba ne. To kuma mutum da ba abokan magana ba ne, ka kauce waje ɗaya zai yi. Shine Shubrami ke faɗa wajen zaman ɗaki. Me na? O, me faɗi baitin muji?
وكن جالس البيت وأخذ الكل.
Yawa, ba wa kun jalisu baiti ba ne, amma dai wata zilkul wara la siyama a ƙawilan wala mira. Ko? Kun hilsa baitin, kun hilsa baitin, ka lizimci zama a ɗaki. Wata zilkul wara. To waran da ake nufi ammawa ne. Eh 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 ka lizimci zama ɗaki shikenan. Duk wanda suka kai, suka tafi suka kai yadda ake kaiwa da yawa, za ka samu mafiya yawa ana hajjabi su gabarin fita. Wani baya fita sai juma'a kawai. Wani kuma juma'a ma baya yiwuwa saboda rashin lafiyarsa. An ɗauke masa juma'a saboda baya da za'i. To mafiya yawa da su haskensu ya fi masu muhalada da kowa da kowa, musamman jahilai. Allah kiyaye. La Nura lahu, zaka ga ba shi da haske, bale zai ta hidil aqilu, to mai hankali yayi lura ala muhaladil hususi, in zaka yi zama ka yi da hasawa. Wa fi muhalatil hususi, da yin muhalada da hasawa, salasu hisalin, akwai ɗabi'a guda uku. Iktisabul ilimi, za ka samu tsorori na ilimi. Wasafayil qalbi, za ka samu warakan zuciya. Wa salamatu sadari, za ka samu yalwan ƙirji. Abu uku, in dai da hasawa ne, maganar da za ku iya yi, kuna iya yi a tsakaninku ne ta hasake-hasake ne ke kewayawa tsakaninku, saboda ka sani na sani, magana ne kawai akan Allah. To wannan, amma magana da umumu ba zai yi ba. In ya dankara maka wani bakar magana sai ka rasa yadda za ka yi. Wa qala ba'dhum, wasu suka ce innal wasawisi, shi waswasi ya ti shasu, zai zo wa mutum min julasa isu'i, ta ɓangaren abokanan zama mutanen banza ne. Domin waswasi babu wani ƙarfi na shaidan wanda ya wuce waswasi. Ƙarfin shaidan waswasi ne, shine qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri allazi fi sudurin nas min aljinnati wan nas. To ɗabi'a biyu babu abin da ya kai shaidan da waswasi da hasada. Wa'innan duk halakar da komi da shaidan yake yi abu biyu ne. Shi hasada akwai gidan da ya fi zama, amma waswasi kowa yana rikita shi. Kowa yana rikita shi. Shine hikiman man laysa lahu shaykhun fa shaydana shaykhahu. Duk wanda ba shi da shehi to shaidan shine shehinsa, domin yana sa shi waswasi. Shine aka tambaye Shehu Tijjani, dole ne sai mutum ya zamo yana da shehi a ɗariƙa? Sai shehi ya ce a ba dole ba ne, ma dama zai iya kaucewa waswasin shaidan. Kaga a ilimin nazari dole ne mutum ya yi shehi, Amma a ilimin zahiri maktubun babu, ba dole ba ne. Amma a nazari dole ne. Dole ne, in dai kana son ka zauna lafiya sai ka yi hakan. Eh, shine asalin abin da yake akwai. A wakala ya ce, ma aflaha man aflaha illa bi mujalasati man aflaha. Ma aflaha man aflaha, duk wanda kaga ya tsira bai tsira ba illa bi mujalasati man aflaha, sai ya zauna da wanda ya tsallake gadan bala'i tukunna zai nuna masa yadda za yi. Wannan shine zama da shehi dole. Amma in ba dole ba ne ka yi, amma kuma ba za ka kai ba, shine amsa. Yin shehi in ba dole ba ne, za ka iya zama ba shehi, amma kuma ba za ka kai ba. Domin ƙa'idar ma aflaha man aflaha illa bi suhbati man aflaha. Mutum bai taɓa cimma nasara ya kai ya tsira ba sai in ka yi aboki da wanda ya tsira. Allah ka sanya mu daga cikin minal muflihina. Wala halaka man halaka, wanda ya halaka bai halaka ba illa bi mujalasati man halaka, sai da zama da wanda ya halaka. Inta waja fi labari, ya zo cikin labari, inna lillahi ibadan, Allah yana da bayi, man nazaru ilaihi nazaratan, idan nazaru ilaihi nazaratan, in bawan ya kalle ka kawai nazaratan kallo, sai da sa'adatan, mutum ya yi arziki kenan. Sai da sa'adatan la yashqa ba'daha abadan, har abada ba shi ba lalacewa. Eh, kaga wannan wa man yuhibbuni wa man yarani iz anani, to in ka ɗauke shi da wannan zai kai, in kuma ba da wannan ka ɗauke shi, ka ɗauke shi a zahirin ma zai kai. Walam yashqa yawman marra'ani wa haddiya, haddu me yake nufi da haddiya? Walan yashqa yawman, ba zai zama shaƙi ba ko da kwana ɗaya, marra'ani wanda ya kalle ni, kallon wani irin kallo, nazaratan na kallon nazara ko kuma na imani da na gan shi. Imani kuma aiki ne. Marra'ani yau hadiya, da ni da rubutu na, in ka ganni to a gwadabin annabi nake. To kullum gani na da aiki na da komi da komi na manzo Allah ne. Saboda haka in ka bi abin da na gani, abin da nake kai na imani da shi, za ka shiga aljanna. Duk yana fasaranta wannan. Saboda haka wanda yake kallo in ya kalla ya shiga na bala'i, wannan daban. Amma duk wa'innan gaba da Allah ka ba mu sa. Qultu, sai na ce, kamar lokaci yayi ko? Yayi? Ta. Bari nan ƙara in ya ga dama da qultum. Wa kaifa la yas'adu shahsun, ta yaya mutum ba zai zama mai arziki ba? Ta'allaka bi qaumin, ya rataye da mutanen da jalahumullahu nuwabu anbiya'ihi wa rusulihi. Maganar ta fito? Ya ba za ka zama mai arziki ba bayan zuciyarka ta rataya da marra'ani haddiya, dukkan lamari na annabi Muhammadu ne, rubutuna ma annabi Muhammadu ne, ko ka ga wani abu bayan nan da yaya za ka zamo ba ɗan aljanna ba? Ta yaya? Hmm?
Wabihim aqama amrul ibadi, a cikin su wayannan bayan Allah aka tsaitsaye da dukkan wani al'amari na bayan Allah. Wabihim ruzika kullu marzuqin, da su ne aka arziki duk wani mai arziki. Wabihim yusarriful bala, da su ne Allah yake juye da duk wani bala'i wal azabi da azaba anil khaliqi ga halitta. Qala fi sirajil munir, shine ya faɗa cikin sirajul muniri inda qauli ta'ala walaula dafa wallahi nasa ba'dhum bi ba'dhin la fasadatil ard. Kaji ga dalili a nan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق ولا خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره لازم. صلاة تفتح لنا بها وردا وتيسير أنجلاك وتكون بها ولي ونصير أنت مولانا فنعم مولانا ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
Amin. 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 Kuma ga Allah, wannan ayar ta ma yi sun gaba da ya karatu bayan da
Na.